الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Yusuf. A yau za mu tashi aya ta 70 daidai cikin suratul Yusuf. Idan ba a manta ba, Yusuf ya shiga cikin jarabawa ta nasara. Kamar da muka faɗa muku, akwai jarabawa ta ƙunci da kuma gwagwarmaya, akwai kuma jarabawa ta nasara. Kaɗan ne cikin mutane suke iya samun cin jarabawa na ta nasara, kaɗan a cikin al'umma. Mafiya akasarin al'umma lokacin da suka yi nasara faɗuwa suke. Nasara ce take sa a fara ɗaukar fansa. Nasara takan sa a yanke zumunta. Nasara takan sa a koma kamar wawaye. To amma wanda ya fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ɗauki nasara wata alama ce da zai ƙara godewa Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ana gode masa ne ta hanyar ƙara yin ayyuka na alheri da haƙuri. Domin aikin alheri wanda kai ya baka nasarar, haƙurin da kai ya baka nasarar, shi ake ci gaba da shi bayan an samu nasara. Babu wata al'umma da za ta cutar da kai a duniya face tana iya zama sababi ga wata ɗaukakarka, kuma tana iya zama sababi ga wata jarabawa da za ka shiga wurin Ubangiji. Babu wani abu wanda za su iya sanya maka shi a rayuwa na tilas sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya buƙaci ‘ya'yansa su yi riko da wani irin sababi na shiga cikin ƙofofin garin Misira daban-daban, kar su shiga a dunkule a matsayinsa na mutanen gida guda. Amma da kansa yake cewa ma uguni ankum minallahi shay'a. Wannan mataki da na ɗauka da na ce ku shiga ta ƙofofin garin Misira daban-daban, ba fa ina nufin zai sabbaba muku wani abu, ya saba muku wani abu na ƙaddara ta Ubangiji saɓanin abin da Allah ya ƙaddara muku. Bi ma'ana duk wani ƙaddara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara muku zai tabbata. Shi yasa ya gaya musu ba ni wadatar muku daga wajen Allah da ɗai. Sai dai wannan baya hanawa a ɗauki mataki, don shi ɗaukan mataki halitta ce ta ɗan adam a cikinsa na sai ya yi riƙo bil asbabi. Abubakar Aljabir Aljazairi yana faɗin magana yana cewar idan ɗan adam ya riƙo da sababi zalla ya watsar da dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan yana iya kai shi har ga kafirci. Idan kuma ɗan adam ya yi riƙo da tawakkuli amma baya yin riƙo bil asbabi, to yana kai shi ga aikata zunubi ne a wurin Allah. Kenan laifi ne kai riƙo da tawakkuli ka ce kawai ka dogara ga Allah, ba ka yin aiki, ba ka yin motsi, kana zaune kai duk abin da ma zai faru ya faru, ka dogara ga Ubangijinka. To idan kai haka, tabbas abin da Allah ya tashi kaddarawa zai kaddara. In arziki ne za ka iya samu, in talauci kake nema Allah zai iya jarraba ka da shi, in ɗaukaka shi Allah zai iya ɗaukaka ka. Amma ka yi laifi saboda rashin riƙo bil asbabi. Idan kuma kai riƙo da sababi kamar inda ƙaru ne, Da Ƙaruna ya samu dukiya, ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ƙaruna ya ce dukiyarsa ce ta bashi, dukiyarsa kai iliminsa ne da hankali da iya kasuwanci shi ya mallaka masa wannan dukiyar. Kenan ya yi riko da sababi kawai, ya manta da cewar arziki daga wa yake? Daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya shiga cikin garin Misra. Yau ga ɗan uwansa Bilyamin ya zo gabansa, kuma har ya tattaro shi zuwa gare shi. Ya ware Bilyamin, sun yi maganganu na hankali, ya kuma yi wa Bilyamin bayanin duk abin da ya faru gare shi a rayuwarsa, wanda ɗan adam yakan iya furtawa ya gaya ɗan uwansa. Bilyamin ya samu gamsuwa, kuma dama kada ku manta Bilyamin na da labarin ɗan uwansa da ya bace. To kuma ya ga ɗan uwan. Ɗan uwan ba a same shi a wulaƙance ba, an same shi ya zama wani shugaba, minista mai ƙarfin mulki, domin wanda yake riƙe da tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin mai ƙarfi ba ne. To haka suka samu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Yau Annabi Yusuf yana tare da barori nashi, a da kuma bawa ne, amma yana tare da barori wanda suke masa aiki, yana tare da ma'aikata wanda suke aiki ƙarƙashin wannan hukuma tashi. Wannan ya isa mu cewa Allah mun gode. To sun shiga wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya tattauro ɗan uwansa, ya ce ni ɗan uwanka ne, kada ka samu kunci ka damu da abin da suke aikatawa. Kenan har yanzu ba su daina masa sharri ba. Wannan matsala na ɗan uba ɗin nan za ku tara har yanzu yana damun mutane. Za ka zo ka tara wani kawai saboda mujarradin ba mahaifiyar ku ɗaya ba, sai ka tara akwai wata gaba da take kulluwa tsakaninku. Amma bari in faɗa muku wata magana, ba mata a nan gabana, amma na san mafiya akasari waɗanda suke kunna wannan gabar na ɗan uba mata ne da aka auro su, su suke kunna ta. Wannan ɗana ne, wannan kuma ba ɗana ba ne. Amma kuma daga cikin jahilci na ɗan adam shine ya kasa fahimtar cewa wanda ba ɗan naka ba zai iya maka amfani da ɗanka bai ma ba, zai iya ɗaukaka ka da ɗaukaka ta Allah Tabaraka wa ta'ala, zai iya yalwata maka a lokacin da kake cikin kunci, zai iya yin ƙoƙari ka samu lafiya a lokacin da baka da lafiya, zai tosaya maka a lokacin da ɗan cikin ka ba ya kasa maka wannan tausayi. Domin wanda zai amfane ka a duniya Allah kaɗai ne san shi. Ka kyautata wa kowa, domin kowace ɗan adam shi ma ɗa ne ga wani, kuma yana iya zama ɗa gare ka. Allah da ya sa ya fito daga cikin tsatsan wani bai fito daga cikin tsatsanka ba, Allah ba kuskure ba, ya zama jarabawa gare ka domin a gaya za ka yi. Kai kuma ka ci mutuncinsa, ka haɗa gaba tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, dalili don ka cimma wani buri na rayuwa. Bari in faɗa muku, idan kuka kalli yadda rayuwar take, mafiya akasarin al'umma wanda suka watsar suka ce ba su ɗaukar nauyinsa, mafiya akasari shi yake ɗagawa kuma ya zama wanda zai ɗauki nauyin nasu. Da aka yi taka tsantsan. Shikenan yanzu an zo za a yi awon abinci, dama abin da ya kasu garin Misira kenan. Annabi Yusuf zai musu aiki na hankali da hikima. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin wannan aya ta 70 cikin suratul Yusuf, yake cewa falamma jahazahum bi jahazihim,
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
falamma jahazahum bi jahazihim, a yayin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi musu shirinsu na awo da adalci, aka ba wa kowa abin da ya zo buƙata, aka ba kowa himlu ba'irin, kowane cikon raƙumi na kayan abinci, aka yi duk abin da aka yi.
Kun san Allah shi sunansa Allah. Ga dai abincin da ake buƙata, kuma wanda yake ba su abincin ɗan uwansu ne da suka kora, wanda ba su son ganin fuskarsa. Yau ya ba su abinci, an yi awo, an yi komai. Da aka yi wannan, ja'ala siqaya, sai ya sanya wannan kaya na awo, ko mu ce da kai abin da ake shan ruwa da ita, ko abin da ake shan tsimi da shi, ko abin da ake wasu abubuwa da shi. Wasu suka ce na zinari ne, wasu suka ce na azurfa ne, wasu suka ce ba ma sai an faɗa ba, a dai bar shi a matsayinsa na siƙaya. Akan sha ruwa da shi da tsimi, kuma akan yi awo da shi, ana ji da shi a garin Misra. Kuma wani abu ne wanda ya keɓanta ga shi shugaba wanda yake kula da tattalin arziki na garin Misra. Sai aka sanya ita siƙayan fi rahali akhihi, a cikin kayan ɗan uwansa Binyamin. Duk da sauran ma 'yan uwansa ne, amma wannan ɗan uwansa ne shaƙiƙi, sai aka sanya a ciki. Amma waye ya sanya abin? Kamar dai yadda aka yi a baya ne. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba shi ya zo da hannunsa ya sanya ba, ya umarci masu masa aiki ne su je su yi wannan mai aikin. Lokacin da suka zo, an sanya dukiya a cikin kayansu, aka mai da musu da kuɗinsu gabaki ɗaya. Ya yi amfani da wani wanda yake masa aiki ne, wanda yake da sirri na aiki. To shi kuma wannan abin da ya faru shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya kuma ƙara umartar wani ne ya ɗauki wannan siƙayar a ɓoye ya sanya musu shi cikin kayansu. Wani zai ce me yasa Annabi Yusuf zai haka? Wannan shi ake kira a koyo mulki. Mu buɗe idanunmu da kunno mu koyan da ake yin mulki. Shi shugaba yana yin abubuwa da dama, wasu abubuwan ku gane, wasu abubuwan ba za ku gane ba. Allah Tabaraka wa ta'ala kan buɗe ƙwaƙwale na shugabanni su hango abin da ku ba ku iya hango shi. Kuma shugaba ya kamata a ce yana da waɗanda suke yi masa aiki irin na sirri. Shi yasa ƙasa ba ta cika ƙasa sai tana da hukuma ta sirri wacce take zuwa ta yi mata aikin sirri, kuma a rufe magana ba wanda ya san an yi ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Ka'ab ibn al-Ashraf ya kai matuƙa da su Ibn Abil Haqiqi, waɗannan Yahudawa ne da suka kai matuƙa wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin waɗannan ma'abota sirri su Ibn Maslama manzon Allah ya aika. Shi ne za mu ce da ku kamar a ce kusan hukuma ce ta me ta sirri, su manzon Allah ya aika suka tafi har Khaibar suka aikata umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi sahabin yana faɗin wata magana, ya ce bai baro garin ba sai da ya ji an yi ihu, an yi shewa na cewar Ibn Abil Haqiq ya bar duniya yau, a bisa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaba na ƙasa ta musulmi. Shi yasa ba a yin mulki babu ma'abota sirri, ba a yin mulki babu aikin sirri. Daga lokacin da aka zo aka yi wadare ka aka nuna maka shi mulki komai za a fito da shi mai a fili, to an ɗauki mulkin ka ne ana nema a kai shi ƙasa. Shi mulki aka yi wasu abu baɗe a sirrance. Na faɗa muku labari a baya na Abu Ja'far al-Mansur inda yi wani aiki irin na sirri kuma domin maslaha ta ita al'ummata. Wannan wani abu ne da ake buƙata. A ƙarshe abin da za ku iya fahimta shine duk mutumin da aka bashi irin wannan aiki na sirri, in dai a shugabanci ne na ƙasa aka ce to hukuma ce aka kafa ta sirri wadda za ta je ta yi aikin mai sirri, takan ɗauki nauyin aikata aikin ne, ba ta jingina shi ga shugaban da ya sa su yi shi. Shi yasa za ku ji ƙarshe yana cewa wa ana bihi mai za'im. To amma daga lokacin da aka zo aka samu wanda za a ɗauke shi a matsayin aiki na sirri, ya zama cewa shi a wannan aikin nashi na sirri in Aka tashi sai ya ce wane ne ya ce a yi an faɗi, babu sirri kenan a cikin shugabancin ƙasar. Shi sirri yana zaune da al'umma lafiya. Ba komai ake yi a filin Allah ba. Wasu abubuwan ana yin sa a ɓoye. Wasu abubuwan da shugabanni suke yi hankalinka baya iya ɗauka, amma kuma masu ilimi mai zurfi sukan iya fahimtar shugaba. Wani lokacin al'umma sukan iya taruwa kaf su kasa fahimtar shugaba. Barin baku misali guda ɗaya na wani mutum da ake kira suna Adil Khairi. Adil Khairi mutumin arziki ne. Adil Khairi mutumin kirki. Lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan, Adil Khairi ya fara wata da'awa wanda a zahiri da'awar ba wai tana nuni akan tawaye ga shugabanci ba ne, amma hangen nesa ya nuna da'awar za ta iya zama tawaye nan gaba. Mu'awiya ibn Abi Sufyan ya ba da umarni a matsayinsa na khalifa, ya ce a kashe Adil Khairi da shi da tawagarsa, ba su wuce mutum 1000, ba su wuce mutum 12. Babu irin ca da malaman addini ba su yi ba ga Mu'awiya. Don me yasa zai zo ya sa a halaka wanda bai yi aikin asha ba, bai kuma aikata aikin da ya cancanci wannan hukuncin ba? Malamai ta kowane ɓangare waɗanda ke kuma wasu su ma sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin sa hadda Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina, ta same shi ta masa magana, dan me yasa zai aikata haka? Yana ba da ansoshi mabambanta don yana so ya ɓoye niyyarsa ta yin wannan aikin. Amma ƙarshe da takura ta kai takura, sai ya furta wata kalma, sai ci wallahi yana fata Adili Khairi na aljanna a fatansa, kuma Adili Khairi mutumin kirki. Amma yana so ya gaya mutane Adili Khairi yana wata da'awa wanda ake tsoron abin da zai faru ne na gaba. Ya ce a yanzu waɗanda suke tare da shi mutum 12 ne. Idan aka kulle Adili Khairi a cikin firzina, da'awar za ta ci gaba da yaɗuwa. Idan aka bar shi, da'awar za ta yaɗu. Hanya ɗaya ce ta rage, su ne an san iya waɗanda suke kan wannan mai da'awar, bari a kau da su saboda a kaudawa al'umma wani bala'in da zai fuskance su nan gaba. Ya ce mutum 12 ne aka halaka a yau, amma idan aka bar su za a yi yaƙi nan gaba. A sanadiyar yaɗuwar wannan da'awar za a kashe mutane dubannai. Da haka bari a zaɓi su 12 su bar duniya, in ya so a ba da kariya ga dubbannan da za su mutu mai na gaba. Waɗannan suna daga cikin abubuwa da shugaba kan hango wanda su al'umma ba sa iya hango shi. Ban face da ku kowane shugaba ba. Akwai shugaba wanda za ku zo ku tarar yana da hankali, akwai shugaba kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji mana jagoranci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi umarni, amma kun ganin umarnin Annabi Yusuf ne, amma sai aka ce Yusuf ne ya sa. Aka ce falan ma jahazahum bi jahazihim, aka ce ja'ala siqaya, kamar shi ya aikata. Domin daga lokacin da shugaba ya ba da umarni aka aikata wani aiki, to akan jingina wannan aikin da shi wannan shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sa dutse ya jefi mutum wanda aka yi masa rajamu ba, amma da kansa yana cewa rajamuna, mu mun yi rajamu. Duk da dutse manzala bai taɓa jefa wannan mutumin ba. Abin da ake nufi shine manzon Allah ya yi umarni da a yi, don haka ya ɗauki aikin cewa su suka yi shi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ja'alar siqaya fi rahli akhihi, sai ya sanya wannan wato ainihin asiqaya din ita ce wato ainihin abin awa a cikin kayan dan uwansa Bilyaminu. Summa azzana mu'azzinun, kan nan mai yekuwa ya fito yekuwa. Kun san me ya ce? Ayyatu hal iru, ya ku tawagar fatake, ga kuna, ba fa ku nake magana ba, su. Yace inna kulla sariqun, ku barayi ne.
An yi sata kuma ku kai sata, ba ku na gabana ba, su kun sana ba ku labarin wannan da muke fassara mafarki a baya, za ku tuna inda wani mutum ya mafarki yana kiran sallah, aka ce aikin hajji zaka. Sai kuma wani zo ce shi ma ya mafarki na kiran sallah, aka ce sata za ka yi, za a yanke ma hannu. Shi wancan ana kallon shi dama an gan shi wani iri wani iri, mutum ne wanda yake da alamar sata. Sai aka yi amfani da wannan sun ma'azzana mu'azzinun ayyatu hal'iru inna kum la sariqun. Sai aka ce to ita ce. Shi kuma wancan da aka kalle shi mutum ne na kirki, in ka kalli hay'a ɗinsa da yanayinsa kuma ya mafarki yana kiran sallah, sai aka ce wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka mi rijalan wa ala kulli zamirin ya atina min kulli fajjin mi amik. Shi aka ce hajji zai. Shi yasa na faɗa muku magana ran nan, na ce ana iya mafarki iri ɗaya, duba da waɗanda suka yi mafarkin sai fasar mafarkin me ya bambanta. Allah ya sa mu gane. Suka ci ayyatu hal'iru, ya ku taron fatake, inna kum lasariqun, ku inna barayi ne, kun yi sata. Ai malam akwai tashin hankali, ba sa sata, ƴaƴan annabin Allah ne. Akwai kishi dai, akwai hasada wacce take mai tsakaninsu da ɗan uwansu. Ba mutumin kirki wani lokacin sai ka gan shi da hasada. Shi yasa mu roki Allah, Allah ya kare mu. Ibn Abdul cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi ɗinsa ya kawo wasu maganganu akan hasada mata malamai, har ya kawo wasu hadisai guda biyu ko uku, gashi nan dai ban ce da ku ya inganta ba, ban ce da ku bai inganta ba. Malaman hadisi ne suka san wannan matsayin. Daga suke ce al'ulama ashaddu tahasudan min at-tuyusi fi zaririha. Kaga malamai ya ce akwai su da hasada tsakaninsu. Hasada ce. Sai ka tara mutum baya sata, baya sauransu, baya, amma hasada na tana ne, tana nan. Ya kawo wani zai ka ce yushiku an tara rijalan ya ɗilibuna al-ilma fa yatagayaruna alaihi kama ta tagayarul fusaqu alal mar'a. Lokaci ya kusa za ka ga mutane na neman ilimi suna kishi akan ilimin, ana yi wa juna hassada kamar inda 'yan iska fasikai suke yin hassada, suke yin kishi akan mace 'yar iska 'yar uwansu. Haka za ka zo ka tara akwai irin wa'annan. To wa'annan ɗabi'u za ka iya samun mutumin kirki ma sai ka ga ya bar ma, sai ka ga hassada ta ci shi. To shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yana tare da sahabbai ya ce da su ga dan aljanna zai to, yanzu na dan aljanna zai taho. Sahabbai suna zaune sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Suka yi ta mamaki, yanzu wannan shine dan aljanna, shine gashi a duniya na yawo. Kuma su sahabbai ne na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma aka ce ga dan aljanna, sai ga mutum sun gani ya shigo masallaci ya tashi ya fita. Wani sahabin ya bi shi, ya bi shi har gida. Lokacin zamanin da ba irin na yanzu ba, kaga da kowa ba a tuhuma mutane da laifi. Ya zo ya same ya zo ce bayan Allah ina so in dan zauna wurinka, har ya faɗa musu wasu maganganu. A lokacin ce mun ɗan rikici da mahaifina ne, shi ne nake so in zo gidanka dan zauna gurin shi. Ba bismillah bismillah. Ashe shi yana ƙoƙari ya fahimci wace irin ibada mutumin yake yi. Haka mutumin aka zauna a masa a gida yana kallon sa su ƙofa. Mutumin nan da ya sallar isha ko ya kwanciyarsa, bai tashi ba sai gefen asuba, ya raka a tanul fajari da safe ya ta tikar abinci, bai yi kiyamun laili da daddare ba, bai kuma yi azumi mai da safe ba. Haka aka yi aka ɗan yi kwanaki, ya ga mutumin babu wani abin da yake na musamman. Kai sai tashi ya ce kai malam ina da magana. Farko dai ba mai faɗa da babana ba, ba abin da ya haɗa da mahaifina. Wallahi manzon Allah ne ya ce kai ɗan aljanna ne. Shi ne na taho ni ma in fa waiwai me kake yi ka zama ɗan aljanna domin ni ma in dinka yi. Sai ce shi ma ba abin da yake yi, ba abin da kake, ba abin da nake, shi ɗin ne dai. To har ya tashi ya ce to shi kenan zai tafi, sai ya ce zo. Ya ce bai taɓa wa ɗan adam hasada ba.
Ya ce fa zaka ita ce dai. Wato ba aiki ba ne na zahiri, amma yana da wahala kaga ɗan adam ya tsira. Amma ko a yanzu za ka iya gyara kanka, ka yi wa kanka tarbiyya, ka ce ba kai ba wa ɗan adam kyashi. Duk mutumin da Allah ya bashi abu shi ya ba. Duk abin da ba naka ba ne ba naka ba ne. Duk wanda ya samu ɗaukaka, ɗaukakar tashi ce ba taka bace. Min husnil islamil mar'i tarkuhu me ma la ya'nihi. Ka yadda daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi ba, wannan abin na rayuwarsa ba ta me ba ta dame ka ba. Ka zama irin wannan. To yadda manzon Allah ya ce wancan dan aljanna ne, kai dai ba mu cewa da kai dan aljanna ne tunda ba mu da wahayi a tare da mu, amma dai za ka iya zama dan aljanna a wurin Allah. Duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ce alhamdulillah. Allah ubangiji mana jagoranci. Ƙalu suka ce, bismillah.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Ƙalu sai su ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wa aqbalu alaihim, sai suka fuskanci waɗannan mutanen da suke ci da su barayi, suka ce ma za ta ƙidun, me kuka rasa, me kuke nema, me ya faru aka yi wacce a kan me kuke nema? Ba su ce su ba barayi ba ne, domin ta yiwu ɗaya daga cikinsu ya dan. Kuna fahimta ta? Mafiya akasari ka faɗi magana, ka yanke magana akan waninka, wani hadda rantsuwa, malamai akwai matsala. Daga cikin wanda ake yanke magana kai tsaye a kansa a yi rantsuwa baya nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa akwai wani sahabi sunanta Khuzaima ibn Sabit. Khuzaima ibn Sabit, manzon Allah ya ce shaidarsa ta mutum biyu ne. Har ya bar duniya, idan ana neman mutum biyu su ba da shaida, in ya ba da shaida shi haka ne, domin ya ba da shaida ga manzon Allah kuma baya gurin, baya gurin, baya nan aka yi, aka tambaye shi me ya ce haka ne, me dalili ya ce manzon Allah ne baya ƙarya. To wanda ake iya fitowa baka san hawa ba baka san soka ba, a tambaye ka abu a kansa ka ce eh haka ne, shine ar-rasul sallallahu alaihi wasallama. Amma dan adam yana iya kuskure, yana iya yin daidai, yana kuma iya yin laifi, domin akwai abubuwan da suka iya faruwa akan kuskure, saboda suna da hankali ba su ce mu ba barayi ba ne. Domin daga lokacin da ka zo ka ce mu ba barayi ba ne, kuma sai aka samu abin a wurin mutum guda ɗaya, yanzu me ya faru kenan? Kun haɗa kai kun yi me sata. Amma me kuke nema? Sai an musu bayani, sai kuma kowa ya bada ansa ne a karan kansa. To wannan ita ce rayuwa. Suka ce ma za ta fi me kuka rasa kuke nema ne? Ƙalu sai suka ce
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Shi kuma nan akwai abubuwan da shugabanni suke yi, ba laifi ba ne, shi ne a sanya lada ta musamman ga wanda zai zo ya cimma wani abu na alheri, sai ka tara nan da nan an samu nasara. A zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je gazwatul ifriqiya, lokacin da aka samu wanda zai yi shugabanci sai ya zama ɗaya daga cikin mutane na gari, wanda shi wannan mutumin ba wato ya taɓa yin samun matsaloli kuma sai ya dawo kan daidai. Shi ne shugaba lokacin Usman ɗan Affani, shi ne Ibn Abin Sarhi. Ya ce Ibn Abin Sarhi, kai za ka shugabancin, amma ku je gari kaza ku ci yaƙi, idan kun ciwo yaƙin zan baka humusul humus. Wannan shugaba ne yake yi.
Idan an ciwo yaƙin a cikin humusi na ganima, wanda shi ne haƙƙi nawa na shugaba, yayin da ya so da ita, ya ce zan baka kashi 1/5 ɗin ta ka ci wannan yaƙin. Duk da yaƙi ne da ake so a yi shi kuma dan Allah za a yi, kuma ana fatan a samu nasara dan Allah. Babu laifi. Kuma da aka je din sai aka yi nasara, kuma sai aka cika masa alƙawarinsa. Baya zama laifi ita hukuma ta sanya wani lada ga wanda ya wani aiki na musamman. Wannan ba laifi ba ne. Shi sa hatta da kake ta kallo za a fita yaƙi gari kaza, a fita yaƙi guri kaza, za a warware matsala kaza, babu laifi sai a zo a ce to kai to shikenan, kai kwamandan yaƙi na guri kaza, in ka yi mai nasara ka iya warware guri kaza, ka dawo da mazaman lafiyan guri kaza, za mu baka biliyan kaza. Ba kuskure ba ne. Duk da yana ɗaukar albashi, amma sai a ci da shi in kai za ka samu kaza, kamar inda Usman Ibn Affan ya faɗa wa Ibn mai Abu Sarhi akan in yayi nasara zai bashi khumusul khumus. Wannan yakan sawa a samu nasara a rayuwa. Kun san surar Yusuf cike take da darasa. Shi yasa abin da suke cewa, kalu suka ce nafqidu siwa al-maliki, muna neman kwanan awo ne na sarki, shi muke nema, ya bata, kuma a ce an nemi kwanan sarki an rasa. Malamai kun sa akwai tashi hankali a da, ko a yanzu ne aka zo aka ce wallahi an sace wa shugaban kasa handset, kun sa akwai tashi hankali, akwai tashin hankali. Ba na tunanin za a awa 24 misali kafin a nemo shi. To irin wannan ne sai aka ce fa abin da ya faru shi ne wannan abin da ya zama na sarki kaya au shi din ne muke nema. Waliman ja'a bihi himlu ba'ir, kuma duk wanda ya samo shi za a bashi kaya guda awon mai raƙumi. A wannan lokacin muka ci da kuwa awon raƙumi kamar za a baka abin da za mu ci da kai kamar kwantena ne guda na kaya. Domin a wannan lokacin darajar awon raƙumi ma ta fi darajar ne wannan kwantena. Ci za mu ba shi himlu ba'iri. Da haka kun san cewa duk inda kayan da yake sai an nemo shi a garin Misira. Shugabannin ba su tsaya sun ce a ai tun da mu ne shugabanni kawai dole ka je kai ana biyan ka albashi ba. A'a, ba a tsayawa iya nan. Akan sanya lada, akan sanya wata dukiya, sai a zo a ce to wannan dukiya an sanya ta ga wanda ya iya samar da alheri iri kaza. Sai ka tara ana ta kokawar samar da ni alheri. Kan nan kuma ba wai in za a sanya dukiya ba, a sanya dukiyar da shi wanda ake nema zai iya ninka ta ya bayar. To sai a koma ana ta tufka da ni da warwara. Sai a sanya dukiya ta musamman, sai ka ga abin mamaki. Ko wani ne hukuma take nema ta ce ina neman wane, amma na sa biliyan 2 ko biliyan 5 ga duk wanda ya kamo shi. In kai wasa dan banga ne zai kamo shi, dan banga. Saboda in ya ji kuɗin sai ya ga shi kenan Allah ma arziki. Ina fata an fahimta. Ina ba da misali ne akan cewa ita hukuma a shari'ance ba laifi ba ne ta ce ta sanya kaza dan a nemi mata kaza. Shine abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam aka sanya hukunci, aka kuma sanya tsari na rayuwa cewar duk mutumin da ya zo da wannan siwa almalik din za a bashi hiblu mai ba'ir, za a bashi cikon kayan raƙumi guda za a bashi. Ya ce wa adabihi za'im, kuma ni na riya haka. Kaga haka zan faɗa? Ni kafili ne. Wannan magana na ina kanta na faɗa, duk kuma abin da za a faɗa a zo a tambaye ni, ni ɗin ne. Wanda yake faɗin magana shine shugaban wanda suka yi wannan yekuwar. Yana so ya faɗa cewa wannan maganar da ya faɗa shi ya zama kafili a kanta. In ba a bayar ba ma shi zai me ba da wannan dukiyar tana kansa, sai an nemo wannan kayan. Duk wannan Annabi Yusuf ne yake tsara ta. Yana can gefe guda yana yin aiki na gwamnati kuma akan yan uwansa.
Kuma bai gaya musu yan uwansa ba ne, shi ɗan uwan shi kaɗai ya gaya, ba a gaya kowa ba. Malamai suka ce hatta waɗanda suke binciken, wanda aka ce su yi binciken, su kansu ba su san cewa wannan abin sanyawa aka yi a cikin mai kayan ba. Waɗanda suka sanya abin a kayan daban, waɗanda suka fito suke binciken su suna binciken su ne a matsayin kawai an yi sata. Amma shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shi kaɗai ne, da shi da ɗan uwansa da kuma waɗannan bayin nasu, su kaɗai ne suka san me yake faruwa. Domin a cimma wata buƙata ta alheri ba ta shari ba. Idan kuma aka yi muku-muku aka cimma buƙatar shari, to shi kuma haramun ne. Duk wata muku-muku da aka yi aka cimma buƙata ta shari ta hanyar zaluntar wani, ta hanyar cin mutuncin wani, ta hanyar rugurguza wata al'umma haka kawai saboda buƙatar kai, to wannan kuma haramun ne. Kuma Allah da yake sama zai yi hukunci kuma zai ɗauki fansa akan wanda aka cuta. Shari'a kenan. Allah mana jagoranci. To an ce kun yi sata, dole kowa ya fara kare kansa. Ƙalu sai suka ce,
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Ƙalu suka ce tallahi mun rantsi da Allah, ai laqad alimtum, ku din kuna da masaniya, ma ji ina da nufsi da fil ardi, wallahi ba mu zo ba dan mun yi barna a doron ƙasa, kun sani ai ba wannan ba ne zuwa mu na farko, ai mun zo, mun taɓa zuwa nan gurin, mun zo mun sayi kaya, wa muka cutar? In ma biza ce mun karɓi biza, ai mun shigo ƙarin nan ba mu aikata laifi ba, mun zo mun sayi kaya halin alin mun koma gida. Wa ma kunna sarike, mu ba mu yi sata ba gaskiya. Ma ba su yi ƙarya ba, sun yi sata ba su yi ba mu yi sata ba. Ƙalu sai suka ce fa ma jaza'u.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Sai aka ce to shikenan, idan aka wayi gari shi wannan ɗaya daga cikin ku aka kama shi a matsayin yayi sata fa, menene sakamakonsa? In kuntum kadhibina, in ya zama da gasken kun yi ƙarya, tunda kun ce babu ɓarawo kuma sai aka samu ɓarawo, wannan ɓarawon menene hukuncinsa? Me hukuncin wannan ɓarawon? Ku faɗa mana. Domin shi hukuncin ɓarawo sanannen abu ne a cikin me shari'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a wancan lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga ai mu hukuncin mu na ɓarawo ai daban ne. Mu asariqu wasariqa, me aka ce? Faqatu ume aydiyahuma, ɓarawo da ɓarauniya in sun yi sai a yanke musu hannayensu, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wannan sakamakon aikin da suka aikata ne. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, idan ɓarawo ya sata sai a yanke mar hannu. Hannu in aka yi hannu, aka ce hannu, aka yi itlaƙin kalmar hannu, sai a yanke daga nan zuwa wuyan hannu, sai a ce gobe sai a ga da mai zai ɗauka. In ya yi sata da ɗaya hannun shi ma sai a yanke. Kuma ba ana yi ba ne don ba a ƙaunarsa, ana yi ne don a zauna ne lafiya. Domin idan daga cikin makasid na shari'a, dalilin da yasa aka zuwa ɗan adam shari'a a duniya shine me? A samu hibzul mali, dukiyar ɗan adam a bata mai kariya, domin ita dukiya kariya ake bata. To duk mutumin da yake so ya salwantar da dukiyarka, ita kuma shari'a ba ta son haka, sai wannan mutumin sai a ɗauki mataki na shari'a a kansa. Kannan idan kuma mutum da ƙarfin tsiya ya zo ya karɓa a musulunci, ya ɗauki bindiga ko ya ɗauki makami, in muka ce makami, ko ya ɗauki itace ko ya ɗauki sanda ko ya riƙe wani abu a hannunsa wanda ya iya tsorata ka da shi, ya sanya ka a gaba, ya karɓi dukiyar, ya shiga cikin muharabai. To shi kuma hukuncinsa daban. Shi kuma hukuncinsa ana iya yanke masa hannu da ƙafa a saɓi, a yanke masa hannun dama kan a yanke masa kafar hagu, ko kafar hagu da kuma hannun dama, ko abin da ya kama da haka.
Ko hannun hagu da kuma kafar mai dama, sai a yanke. In aka yanke sai a zauna lafiya, ko kuma a rataye shi, ko kuma a masa ɗaurin rai da rai, ko kuma a kashe shi. Wannan shi ne shari'a. Illa ladina tabu min qabla an taqdiru alaihim, sai dai idan aka samu mutum lokaci bayan lokaci an neme shi a rasa, sai aka ga ya zama aran ba malam wani ba, aran ba. Da ko an san shi a cikin kaza yana sai aka zo aka same shi, wallahi mutumin ne ya koma aran ba, ana ta neman sa, yanzu sai gashi karatu da yara malam, ga mutane a gabansa, gashi ya zama mutumin kirki, ya daina wannan abubuwa. To sai a kau da kai a bashi. Ita shari'a ba ta tona abin da ya riga ya wuce, domin akan iya fama raunin da in ya fara wari kowa sai ya ce wayo Allah, to sai a ƙyale shi. To amma a shari'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, duk mutumin da ya sata, ya saci dukiyar wani, to ya zan bawa ga wannan mutum, zai riƙe shi. To shi ne ake faɗa musu. Kaga shi kuma abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi, da suka tsara da shi da ɗan uwansa, ya ce to shi kenan za a sanya wannan abin a cikin kayanka, zan sake ku duk ku tafi. Domin lokacin tafiyar na hadda Bilyaminu an sallame su, kowa ya tafi. Kan nan za a yi kuwa a yi ce an yi sata, kan nan za a buɗe, za a samu kayan satar a wurinka, ni kuma za ka koma in riƙe ka, domin haka shari'a ta ci. Kaga na raba ka da su. Idan ko aka yi haka, babanmu ya zo nan. Kalu suka ce fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibin, menene sakamakonsa idan abin da kuka faɗa ƙarya ne? Kalu suka ce
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Kalu suka ce jaza'uhu, ai sakamakonsa irin wannan da ya sata a doka da kuma hukunci na shari'a a wannan lokacin, man wujida fi rahalihi, wanda aka samu kayan satan nan a cikin kunzugun kayansa na fatauci aka samu shi ya ɗauka, to fa huwa, wannan riƙe abin da ya yi shi ma a riƙe shi, fa huwa jaza'uhu, shine sakamakonsa shi. Kenan yanda ya yi shi ma haka za a yi, ba dai ya yi sace abu ba, to shi ma za a karɓe shi. Da kansa suka faɗi hukuncin, domin ba jahilai ba ne su, da kansu suka shito wannan shine hukuncin da za a yi. To shi kenan, tun da kuwa haka ya sai a bincike. Ita kuma bincike na shari'a ana yi ne da hankali da wayo da kuma tunani, ba a yi da haƙari da ƙiyayya da cutarwa. Abin da ya fi damun mutane shine cimma buri na zaman lafiya da kwanciyar ne a hankali. Allah ke cewa kazalika, kamar yadda kuka ga wannan, inji Allah yake cewa najzil zalimin, muke sakawa mutane azzalimai. Duk mutumin da ya zalunci, ai ta wannan aikin zalunci irinsa za a yi ma ko a duniya nan. Shi yasa daga lokacin da kake zalunci abin tausayi ne kai ai, amma kai ka ɗauka kana da ƙarfi, kana da ƙarfi, bacin sauro zai iya halaka ka. Kana da ƙarfi, ɗan ƙaramin macijin na kuke kira saru kutu ko gobe da nisa zai iya halaka ka. Kana da ƙarfi, kunama za ta iya sarar ka, yar cukul da za ka iya mutsikewa ta halaka ka, ka tafi ka mutu har abada. To da haka duk yadda kake tunanin kana da ƙarfi, ƙarshen ka abin da zai sabbaba ƙarshen ka wani abu ne da bai taka kara ya karya ba, domin a nuna maka baka isa ba kuma kai ba kowa ba ne. A ƙa'ida ta shari'a zalunci ba ta yi ba. In shugaba yi an samu matsala, idan al'umma suka yi an samu matsala. Kan duk lokacin da aka ɗauki zalunci ya zama shi ne abin da ake aikatawa, wallahi al'umma sai ta ce wayo Allah. Shi zalunci ba abin yi ba ne mana. Shi yasa wanda aka zalunta in ya ɗaga hannu sama ya ce ya rabbi, addu'arsa tsakaninta da Allah babu hijabi. Idan ya faɗa kai tsaye take zuwa.
Ma fa ku yi haƙuri, sai in mutum fa da gasken zalunta sani aka yi. Wani lokacin jahilcinka sai ya nuna maka kamar an zalunce ka, batun kai ne kai zaluncin ake ramawa. Shi sa dole ya zama kana ma da ilimin na cewar ka fahimci cewar lallai abin da aka yi mami zalunci ne. In ba haka ba sai a waye gari ka ɗaga hannu kana kai ƙara kanka zuwa ga Allah. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 76 daidai a cikin Suratul Yusuf. Allah Ubangiji mana jagoranci.